نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabur Rasul sallallahu alaihi wasallama, masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kusa da gidan rediyon Express, a kan titin Lami da Kiristan, a nan birnin jihar Kano. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. A yammacin 17 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 6 ga watan 3 miladiya 2026. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara ba mu aran lokaci domin tunatar da kayanmu a cikin faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala na littafinsa mai tsarki. Jiya mun kwana akan aya a cikin Suratu Ali Imrana, inda Allah yake ba mu labari, wanda ita za mu tashi a yau. Duk da a yau 17 ga watan Ramadan rana ce da ta dace da daidai da 17 ga watan Ramadan wanda aka yi yaƙin Badar na musulunci, wanda kowa ya sani cewar an yi yaƙin Badar, kuma sai ya dace da ranar Juma'a, wadda dama ita ce ranar da shugaba alaihi salatu wasalam ya fita yaƙi da shi da sahabbai, kuma aka gwamza da maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, kuma addinin Allah ya yi nasara, masoya Allah da manzansa suka yi nasara, maƙiya Allah da manzan Allah ku suka taɓi. To a wannan rana ce ta 17 kuma Juma'a, to kuma a cikin watan Ramadana. To abin da yake ayoyin da za mu ja na gaba suna daidai da kusa da yaƙin Uhudu, na gabansu kuma suna daidai da yaƙin Badar, wanda da mun tsara mu yi bayani a farkon karatun kafin aran ma ya ja mana ayoyin Alkur'ani. To tun da dai ayoyin sun dace da yaƙin Badar ɗin, to sai mu bari idan muka ja su sai mu yi haɗa bayanin ga baki ɗaya sai mu aran ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
مثل ما ينفقون في هذه الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labari a cikin wannan aya, masalu ma yunfiquna fi hadhihi al-hayati dunya kamasali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahum Allah walakin Allah ya ce walakin anfusahum yadhlimun. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labari cewar abin da ya zamanto masu ciyarwa na kafirai, masu ciyarwa a cikin wannan duniya, wato duk abin da za su ciyar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ba suna yi ba ne face kawai kamar kura ce a bar shekewa. Kamar yadda jiya muka ba da misalin ayoyi na wa qadimna ila ma amilu, ko wanda ya yi daidai da faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala na cewa duk abin da za su yi shirme ne, duk abin da za su yi a banza ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai karɓa ba. In ma ya karɓa, to a duniya zai saka makanta musu aramma, sai a rabu da su a lahira, sai su karɓi sakamakonsu na duniya na kimbin Allah. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, Allah ya karɓi sa'ayin mu baki ɗaya, ya ba mu sabati a cikin wannan harka ta Islama. Sai Allah ya ce mi aramma.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دينكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما عنتم ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu wannan aya. To kafin ta akwai hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da yake gaya mana inna Allah la yuzlimu mu'minan, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai zaluntar ko la yuzalim mu'min, baya zaluntar mumini, baya tauye mumini wani haƙƙinsa.
Duk abin da mumini yayi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ninka masa ladansa a nan duniya da lahira. Manzo Allah yake cewa shi fa kafiri, wa ammal kafir fa yut'amu bi hasanatihi fi dunya, Allah zai saka makanta masa ladan abin da ya ciyar a nan duniya, hatta idza afda ila al-akhirati lam takul lahu hasana, har sai an je lahira sai zama ba shi da wani sakamako a lahira. Ma'ana duk abin da ya a nan duniya, a nan duniya tabaraka wa ta'ala zai biya shi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayar da aran ma ya ja, Allah yake ba mu labari yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakidu biqanatan min dunikum la ya'lunakum kabala. Allah ya ce kada ku riki kafirai su zamanto abokanan sha'anoninku, abokanan jibintan lamarinku, abokan kasuwancinku, abokan mu'amalarku, abokan yarda da sirrukanku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana duk wani abu da mai muhimmanci a rayuwarku kada ku sallama shi zuwa ga kafirai. Shi yasa ya zamanto duk wata abota da za in ba cikin Allah ba ya zamanto bata ne. Manzo Allah yake gaya mana duk wanda zaka so ka so shi dan Allah, wanda zaka ki ka ki shi dan Allah. Ma'ana in zaka so mutum ka so shi kan ya so addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. In zaka ki mutum ka ƙi shi kan ya ƙi addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da dai akwai ɗabi'a ta rayuwa, Allah yakan sanya wa mutum son wanda ba musulmi ba, kuma shari'a bata hana mu'amala da wanda ba musulmi ba, a an yarda a yi mu'amala amma baya baya. Dan Allah ya gaya mana duk yanda aka yi amanantuwa da su wanda ba musulmi ba sukan iya cin amana a koyaushe. Allah ya sa mu dace. Duk da siffa ce da ɗabi'a a koyaushe musulmin kakan iya aminta da shi, ka yadda da shi ya ha'ince ka, ya ci amanarka. Kan iya yadda da wanda ba musulmi ba kuma ya baka yarda, ya kuma yarda da duk abin da ka bashi, ya riƙe amanarka. Kakan iya samu kuma wanda ba musulmin ba mace amana, kakan iya samun musulmin amma dai dama siffa ce da ɗabi'a da aiki na mumini. In ya saba ya yi wani abu wanda ya zamanto ba shine abin da addini ya umarce shi ba. In yi abin da ya dace to bai abin a yabe shi ba, dama daidai. Shi ko wanda ba musulmi ba in yayi shine abin a yaba a jinjina. Allah ya ce kada ku riƙa, la tattakhidhu bitanatan. Bitana su ne abokan shawara wanda zaka zamanto kana jibintar lamarinka, ka nemi shawarar su, su baka shawara. Wanda har wasu malaman ma suna ganin sukan iya zamantowa daga cikin amintattu mukarraban gwamnati, mai ba da shawara akan harkar kaza, SA mai ba da shawara akan harkar matasa, ko mai ba da shawara akan harkar addinai, ko mai ba da shawara akan harkar kasuwanci, mai ba da shawara, duk dai wanda zai ba ma wani shugaba shawara yana ɗaukan siffa ta bitsana. To yakan iya zama kuma mai ba da shawarar ka ta yau da gobe. To amma dai wannan ana magana akan musulmai su riƙi wanda ba musulmi ba matsayin majibinta lamari har da ba da shawara. Allah yana gaya mana la tattakidu, kar ku yi haka, min dunikum, koma bayan ku wanda ba musulmi ba, la ya'lunakum kabala, ba za su yarda da duk abin da za ku ba su na amana ba sai sun ci. Haka Allah ya gaya mana. Waddu ma anintu, duk abin da kuka bayar da kuka ba su zuwa kuka bayarwa zuwa gare su, to sai sun yaudare ku. Qad badatul baghdha'u min afwahihim, abin da yake fitowa daga bakunan su na soyayya da ƙauna ba shine a cikin zukatan su ba. Min afwahihim ma tukfi sudurin akbar, abin da yake cikin zukatan su tsantsar girman kai ne da kafirci da yaudara, amma a bakunan su suna nuna soyayya ko kuma su nuna ƙiyayyen ma iri da muzu, irin yadda Isra'ila da Banu Isra'ila suke akan musulmi da ƙasashen musulmi da target ɗinsu har kullum akan musulunci da musulmai. Kamar yadda muke faɗa wanda ba su gane ba, cewar kullum idan ya zamanto a Isra'ila tana bi a hankali a hankali tana yaƙar ƙasashen musulmai, idan ta gama da Iran, dama Siriya an kaɗe su, da an gama da Iran sai a duba, sai a kalli kamar misalin ƙasar Turkiya, sai a yi mata kwaf ɗaya, sai a duba Misira, abin da suke kalla tattalin arziki da ƙarfin yaƙin ƙasa. Idan aka ce an kalli misali ƙasar Turkiya, ƙarfin tattalin arzikinta da makamanta da ci gabanta, to sai a yi kwaf ɗaya a gama da su. Su ma Misira sai a kalli ruwan da suke noman arzikin rani da damuna da shi na tekun Nilu, sai a Lalata shi, a banda ma musu katon makami mai linzami ya lalata ruwan, ya ballo ya cinye mutanen gari, ya lalata amfanin gona, ya yi duk abin da zai na kace-kace, shikenan an tarwatsa Misira. Kaga ina ne ya rage? Babu. To shine burinsu a kullum. To Allah yake gaya mana kar ku yadda ku ba su yadda. Kaga abinda kuskuren Saudi Arabiya kenan da kuskuren Kuwait, Bahrain da sauransu, wanda kamar yadda da ɗazu nake ganin labarai, idan ya tabbata gaskiya, Saudiya suna da na sanin miƙa yarda da Amirka da suka yi, da har suka ba su dama da guri suke yakar Iran, wanda suna wannan da na sanin. To har kullum idan musulmai za su amincewa kafirai, to wannan da na sanin ba su fara shi ba, har abada za su dawwama cikin wannan da na sanin. Kasantuwar dama shi wanda ba musulmi ba, Yahudawa, Turawa, ba za ka taɓa ba su amana da yadda ku zauna lafiya kai da su ba, ba zai yi ba. Wannan shine ka'ida da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shimfiɗa mana. Saboda haka idan ka ɗauka baya da wannan kuma, kaga cewar yadda da suka ba su da amana, sun ci amanarsu. Makaman da za su kare ƙasar Saudiya da babban gurin matatan mai da ake ji da shi na ɗaya a duniya, a cikin musamman a ƙasashen Laraba ana ji da shi, amma suka bari aka rusa musu, suka ɗeba duk makaman kariyar, suka yaudare su, suka gudu suka ba su, sai suka koma wasu gurare. To kaga idan ashe ya tabbata kare su za su yi da gaske, sai su tsaya. To amma abun ba haka yake ba. Allah yake gaya mana duk abin da za ku yi sai sun yaudare ku, abin da ke cikin bakinsu ba shi ke cikin kirazansu ba. Allah yake cewa qad bayyana lakum al-ayati, hakika Allah ya bayyana ayoyinsa gare ku, in kuntum ta'qilun, har in kun kasance masu hankali. In dai kuna da hankali, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana ayoyinsa gare ku. Wannan ayoyi da suke bayyana tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, duk abin da Allah ya faɗa bai faɗuwa. Duk abin da Allah ya faɗa shine abin da yake tasiri a rayuka da zamuna da lokuta da al'ummatai da garuruwa daban-daban da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi halittarsa. Saboda haka an samu abin da yake na hadisi da abin da yake na wato maganganu na malamai, wanda cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana a cikin wasu ayoyin: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahuda da Nasara wato matsayin majibunta lamuranku. Idan kun ma riƙe su, za ku ji kunya, za ku yi da na sani. Wani gurin Allah yake cewa la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaykum bil mawadda. Ko Allah ya ce kada ku riƙi su maƙiyana, in ji Allah. Kiri da muzu Allah ya ce maƙiyana, maƙiyanku, kada ku riƙe su. A shiga ƙasashen Laraba sun yi kuskure da suka riƙi maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya musulunci a matsayin majibunta lamuransu. Allah ya ce idan kuka yi haka, to za su yi muku abin da yake na abin da ba ku yi aune ba. Allah yake gaya mana humul adu, waɗannan su ne fa maƙiyanku, fa hadaru, ku ƙaurace musu, ku tsari daga gare su, ku yi taka tsantsan da su. Ta abin da za su ku yi taka tsantsan da su, kar ku ya ba su yadda 100%. In kun ba su yadda 100%, to shi kenan kun yaudari kanku. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana almar'u ala dini kalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana mu mutum yana kan addinin abokinsa, sai mutum ya yi duba zuwa ga wa zai abota. Ma'ana duk yanda ka kasance, yanda abokinka ya kasance a layin addini, kai ma haka za ka kasance. Idan ya kasance mutumin kirki, kamar yadda Bahaushe yake cewa ko abokin barawo barawo ne, abokin ɗan iska wai ɗan iska ne, in ji Bahaushe. Abokin mutumin kirki mutumin kirki ne. To ala ayyi halin dai ya zamanto idan yanda aka faɗa cewar abokin mutum abokinsa ne, to yakan zamanto haka ne, yakan zamanto kuma ba haka ba. To idan ya zama abokin mutum abokinsa ne, dama ya kamar da mai ta'alimi yake faɗa cewar mutum ya duba zuwa ga wa zai abota. In mutum ya abota da mutumin kirki, kamar mai zama da turare ne da mai zama da makera. Mai zama da mai turare, kullum mai turare in ya zo zai dandana maka, za ka ji kanshi. Kai ko mai dandana ma ba za ka ji kanshi. Shi ko mai wato kira, Kullum in an zo ana kira, idan yana kiran nan zai tararratso ma wuta, ko banza zai sa kayan ka kauri, ko banza ko ya kona ma ya kukkula maka kaya. To shine babban ma'anar zama da mutumin kirki. Mutumin kirki kullum ayyukansa na kirki da kyawawan ayyukansa sai sun jawo ka, ka zo kai ma ka zama mutumin kirki. Mutumin banza kullum yau da gobe yana aikata wannan rashin kirkin, sai ya jawo ka ka aikata wannan rashin kirkin. Shine mai adari yake gaya mana, wala yahillu lahu, bai halatta ba gare shi, suhbatun fasiqun, mutum ya abuta da fasiki, wala mujalisatahu, ko zama da shi, bi ghairi daruratin, ba tare da larura ba. In dai ba da larura gurin aiki ko wani abu makamancin haka ka zauna da fasiki ba, to haramun ne gare ka, aikata babban laifi kuma ka saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin kun yau da gobe sai ya lalata ka saba ma Allah, to wannan ba daidai ba ne. Kada kuma ya zamanto hakan mutum ya to shine manzon Allah yake gaya mana, yake cewa almaru ala dini kalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Manzon Allah yake cewa mutum yana kan addinin abokinsa, sai ya duba da wa zai abuta. Saboda haka manzon Allah yake cewa la tusahibu illa mu'mina wa la ya'kulu ta'amaka illa mu'mina. Kada kai abota sai ga mumini, kada kuma ka ciyar da abincinka sai ga mumini. Ma'ana kada ka miƙa yadda ka 100% sai ga wanda yake ɗan uwanka mumini. Kada ka ɗau yadda ka 100% ka ba wanda ba mumini ba. Ba laifi ba ne ka bashi abincinka. Idan ka kalli zaurance ne akan hadisin nan, akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka iya ba wanda ba musulmi ba abincinka, ba laifi. Allah ya gaya mana al-yawma uhilla lakum, Allah ya ce a yau ne muka halatta abincin wanda suke Ahlul kitabi gare ku, kuma abincinku halal ne gare su. Kaga wannan ba laifi ba ne a ciyar da, amma a zaurancen hadisin ana magana cewar ka ɗau yadda ka 100% ka ba su, to wannan ka yi kuskure, ce ka da kai da na sani. Kamar yadda yanzu wasu ƙasashen Laraba nan kusa za su ci gaba da na sani, wanda da yawa mutane suna yaudarar kansu akan cewar wai wannan fada ko wannan yaƙi bai shafi musulunci ba, ko kusa ko nesa abun ba haka yake ba. Wannan abu ana faɗa ne da musulunci da kuma abin da yake na tattalin arziki na ƙasar su, abin da yake na ita Isra'ila. Saboda idan ta samu damar mallakar waɗannan ƙasashe, ta samu ƙarfin da take so, to duk man da yake yankin Gabas ta Tsakiya da arzikin da yake nan za ta ci gaba da umarni da faɗa a je. Sannan ita Amerika ta burinta za ta ke samun waɗannan abubuwa kyauta a banza ba tare da sun sha wahala ba. Sannan kuma gashi an dominated ɗin musulunci, an kashe addinin Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala kuma muna roƙonsa, mun san kuma ba zai kaskanta musulmi da musulunci ba. Allah ka ci gaba da ɗaukaka musulmi da musulunci. Allah yake gaya mana qad badatul baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi sudurihim, cewar abin da suke faɗa wanda yake gangarowa daga abin da yake na bakunan su ba shine a kirazan su ba, ƙarya su ita suke faɗe, amma abin da yake cikin kirazan suna faɗin abin da yake ba haka ba a bakin su, ƙarya suke kunshewa a cikin kirazan su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine abin da kaɗan daga cikin wannan aya ta ƙunsa. Saboda haka malamai suka ce abin da yake na Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabawansa, wanda annabawan nan na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko su, wa manzo Allah yake cewa face kowane annabi yana da mai bashi shawara, shine bitsana. Ma'ana bitanan ta'amuru bil ma'rufi, yana umarni da kyakkyawa, wa tahudduhu alaihi, yana kuma dora shi akan wannan. Wa bidanatun ta'muru bi sharri wa tahudduhu alaihi, akwai kuma wanda za a samu shi kuma umarninsa da mummuna, ya za a cutar da suwani, ya za a zalunci suwani, ya za a tauye wa suwani haƙƙin su, wani shine umarninsa. Yake cewa fal'asumi min man asama Allah, wanda ya tsare shine wanda ya tsare daga saban Allah Tabaraka wa ta'ala, ko wanda ya tsira shine wanda ya tsere daga saban Allah madaukakin sarki. Saboda haka duk wanda yake ya zamanto wannan yarda da amana ya zamanto wajibi mutum ya tsare, in ba haka ba ya shiga ƙarƙashin saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala na cin amana. Manzon Allah a cikin yawmu hajjatul wada, manzon Allah yana gaya mana ƙarshen hajjin bankwana, Cewar mutuncinku da jinananku da abin da yake na amanoninku da addininku da dukiyoyinku haramun ne a tsakaninku. Wana wajibi ne mutum ya kiyaye wa ɗan uwansa wannan amanonin. Idan ɗan uwanka ya ci amanar da ka bashi, to ya saba ma umarnin Allah. In ya ci amanar mutuncinka, ya ci ma mutunci, ya zamanto cin amana shi ba. Haka na dukiyarka, haka na duk wani abu da yake ko sirri ko wani abu. To su wanda ba kafirai ba sai sun ci amanar sirrinka ba, ba za su ƙyale ka ba. To manzo Allah yake gaya mana wannan, yake cewa inna dima'ukum wa amwalukum wa a'radukum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. An haramta jininku, haramun ne, dukiyoyinku, haka na abin da yake na mutuncinku da sauransu, kamar yadda ya zamanto wannan rana ta ran da aka yi, ya zamanto wannan ranar da aka yi hajjin bankwana, da watan da aka yi, da kuma garin da aka yi, da lokacin da aka yi, da inda aka yi, zamanto haramun ne ga mutane su amfani da lokacin wajen yaƙi da garin wajen yaƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mai aran ba.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم الله عليم بذات الصدور.
Na'am. Haka. Inna Allah sudur. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ha antum, waɗannan, ha waɗannan kana ganin su, su ɗinnan, antum ku, ula'i tuhibbunahum, kuna raya cewar kuna son su, su ma suna rai suna cewa suna son ku, wala yuhibbunakum, amma ƙarya suke, ba sa son ku. Duk abin da Amerika za ta haɗa ta ce tana son ƙasashen Laraba, abokanta ne ko ƙawayenta, yaudarar su take, ba za ta taɓa son su ba. Su ma ɓata kansu lokaci suke, domin Allah ya gaya manzon Allah tun fil azal, tun lokacin manzon Allah haka abin yake, abin ba zai canza ba. Alkur'ani yana tafiya daidai da zamanin da ake ci. Kaga dai kamar yau Allah ya faɗi wannan tun zamanin manzon Allah. Allah ya ce kafirai ba za su so mutane, ko da sun ce suna son sabon manzon Allah, son ƙarya suke musu, wala ba za su so ku ba, wala yuhibbunakum, ba za su taɓa son ku ba. A ramma bata wa kai lokaci ne, wallahi tallahi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tu'minuna bil kitabi kulli, ba za su taɓa yin imani da wannan littafi na Allah ba gaba ɗayansa. Wa idza laqukum, in sun haɗu da ku, qalu amanna, za su ce mun yi imani. Wa idza kalau, idan suka ɓuya suka bar gurinku, abdu alaikum al'anamin min al-ghaib, sai su ce tur, ai ku je da halinku, ba mu ba ku, ƙarya ne, yaudarar ku kawai muke yi. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mutu bi ghaibikum, ku kafirai ku mutu da bakin cikin ku. Eh, kare ya mutu da haushin kura. Haka nan gani nan bari za su ga addinin Allah su ƙyale, haka nan za su ga ƙasashen musulmi su ƙyale. Duk bakin cikin su ba za a daina addinin Allah ba. Wallahi kai ko ba mutane wanda za su bauta ma Allah, sai an samu aljanu masu bauta Allah, sai an samu tsirrai da kuma abin da yake na duwatsu da abin da yake na kifaye a cikin ruwa, sai sun bauta Allah. Ko mu mutane za mu shagaltu mu daina bauta Allah, wane mutum ma? Da manzon Allah yake gaya mana cewar ya je cikin sama, a cikin saman nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala, Isra'i da Mi'raj, ya ce bai gushe ba hatta cikin sama gurin da za a ce ga masaka tsinke ta Bahaushe babu. Duk inda ka daga kai ko wannan za ga mala'ika ne kawai yake bauta Allah. Wani mala'ikan, in ji manzon Allah, tunda Allah ya halice shi bai gushe ba, tunda ya sujada kawai sujada ce aikinsa, yana ta tasbihi, yana tsarkake Allah, kawai aikinsa kenan. Wani tun da ya sujudi, wani ruku'i, wani kuma kawai yana zaune aikinsa kawai tsarkake Ubangiji. Ga mala'iku nan kala-kala, mala'ikatul muqarrabi na mafiya kololuwa, suna tabautar Allah. Haka idan ka sauko a cikin dabbobi, akwai dabbobin da suke bauta ma Allah. Ashe kaga ko mu bauta Allah ko ba mu bauta Allah ba, akwai masu bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kala daban-daban, wurare daban-daban. Shi yasa wanda suke zuwa, wanda suka je aikin haji, suke cewa abin yana ba su mamaki irin yadda ake tururuwa, kaga mutane dandazo. Wani ma kai in ka gan shi kana gani ka san ba mutum ba ne.
Saboda yawa da irin yadda siffofinsa da kamannin suke. Dama ko wasu mutane, kamar yadda wani malamin yake gaya mana cewar da suka ji wasu mutane yadda dandazansu yake, kai kana gani kai ka san akwai ayat tambaya a kai, yanayin kira su ma. To haka haka Allah ya halittunsa kala daban-daban. Dama Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani akwai aljanu masu bauta masa ko قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا, cewa sun ji wani sauti abun karantawa mai ban mamaki, shine lokacin da sai na Rasulullahi yana karanta Alkur'ani, ya hadi ila rushd fa amanna bi. Suka zo suka sallama, suka miƙa wuya bayan jin Alkur'ani, suka je suka gaya mutanen su cewar mun je mun ji wani sauti mai daɗin gaske daga wani mai tsarin karatu, shine sai na Rasulullahi. Suka yi imani da Allah kuma. To saboda haka ya zamanto cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana ba za su taɓa san ku ba. Allah ya ce to ku kafirai, kul mutu bi ghaidikum, ku mutu da bakin cikin ku, bakin cikin addinin Allah. Inna Allah alimun bi zati sudur, hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala masani ne ga abin da yake cikin kiraza na bayinsa. An samu maganganu da hadisai da wasu ayoyi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah yana gaya mana idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya ce idza ja'aka almunafiqun, idan munafikai suka zo maka ya rasulullahi, qalu suna cewa nashhadu innaka la rasulullah, suna cewa wai sun shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Eh, tabbas abin da suka faɗa gaskiya ne, amma ƙarya ce a cikin zukatansu. Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, innaka la rasulu, cewar annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wallahu yashhadu, Allah ya shaida, innal munafiqina, haqiqa munafikai, lakadhibun, maƙaryata ne. Abinda suke faɗa da abin da suke ƙirƙirawa da abin da suke ba da shaida ƙarya ce kawai suke. Arama ƙarya ce kawai suke, ba wani abu ba. Duk abin da za su faɗa na cewar sun yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi manzan Allah ne, wallahi humul adu fahadharuhum. Allah ya ce maƙiyanku ne, ku tsari daga gare su, ma'ana ku tserace daga gare su, kar ku yarda da su. To amma za ka ga yanzu a zamaninmu ana ɗaukan yarda ana ba su ba komai ba ne. Har ma idan ƙasa ta zamanto ta wanda yan shalila ne, sai a ce wannan ƙasa ba za a faɗa aibinta ba, ko wannan mutane da suka ba wa kafirai yadda ba za a faɗa aibinsu ba, saboda son zuciya. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala a Qur'ani yake gaya mana i'dulu huwa aqrabu littaqwa, ai adalci a ramma, ko akan waye, ko akan babanka ne, ko mahaifiyarka, ko waye, har kankin kanka kai adalci, shine ka zamanto huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusanci. Ba Saudiya ba, ko ina ne, domin Saudiya daula ce wasu suka kafa ta. Garin Makka daban na Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda nan muka faɗa. Eh, Madina da Makka ba, da Makka can haramin Makka inda harami yake ba abin da zai same su ila yawmul qiyamati aramma. Amma duk inda ba nan ba kuma yana cikin shagali na duniya da sha'ani. Idan ba su manta ba, ba kwanaki ba aka lamunce shugabar karuwan duniya ta je Saudiya. Me yasa ba a faɗa ba aramma? Ba laifi ba ne? Idan yanda shugaban karuwan duniya aka sa hannu akan ta je ta gudanar da wasa na shagali a Saudiya. Aramma, daga cikin abin da aka yarje kwanan nan kowa ya gani a labarai, an lamunce a ci gaba da shan giya a cikin wasu sassa na Saudiya. Ko baka gani ba kai aramma? An lamunce a ci gaba da shi. To kaga ko inda za a ci gaba da wannan, da ita da birnin Lagos ko Abuja ko Kaduna ko Kano babu bambanci. Wanda alhamdulillah mu Kano ma akwai tsatsauran hizba mai albarka da take hana shan giyar, sai dai a ɓoye ko inda ba wannan ba. Amma dai aramma, kaga mata a bakin ruwa irin yadda ake a Lagos, bakin beach, katar ruwa, kaga mace da dan wando, namiji da dan wando, a bambankare a shanye kamar an shanye kifi ko daddawa a ramma. Haka za a gansu a Saudiya. An lamunce an sa hannu a ci gaba da wannan, ba komai ba ne. A dai Saudiyan nan da kake ji, an lamunce cewar mata su yi duk abin da wanda musulunci ya haramta. To kaga kuwa yaushe ne zaka ce a saboda injuwa ake wa Falastinu narko na rashin mutunci? Saudiyan me suka taɓa yi?
Sun hana ko sun kai musu ɗauki? Wani makareci ma saboda tsinanniyar ƙaryarsa caye wai wai Saudiya ita ta ba wa Pakistan da tallafi suka haɗa nukiliya, wanda su me yasa ba su mallaka ba? Saboda ƙarya da kuɗin da suke kashewa da kuɗin da suka bawa suke ba Amerika, wallahi aran ma ya ishe su su ɗau nauyin yara matasa su je su yi karatu, su yi ilimin technology, su da su kera nasu. Da su da ba tun da duk duniya ba inda ya kai ƙasashen Larabawa kuɗi, musamman wannan ƙasashen Gulf ɗin guda bakwai: Saudiya, Qatar, Dubai, Bahrain, Kuwait da Oman. Waɗannan ƙasashen suna su ne mafiya kuɗi a duniya. Kuma har a yi wata magana a rama a ce gashi gashi, sai dai fa idan aka gama Falasɗina aka kashe yara da mata, sai daga baya sai su ɗau wani abinci su je su kai, shikenan. Amma su ba su abin da za su taimaki kansu ba za su iya ba a ramma. Yanzu yau da nake gani, idan ba dan mutane ba su da lissafi ba, a yau ɗin nan Isra'ila ta ce ba a isa a gudanar da sallar Juma'a a cikin masallacin Allah na Baitul Maqdis ba a ramma. Suka ce ba a isa a yi ba. Me yasa a ramma? To wanda bai sani ba ne bai sani ba. Ita Isra'ila da musulunci take faɗa. Yau iri da mutu suka ce ba za a yi juma'a ba, kamar yadda kai juma'a a ramma a nan a ditse, suka ce can ba za a yi ba. Me yasa? Eh, sai kuma wasu su zo da tsaman bakin su kaji suna ai kaza, ai kaza, kamata ya ai kaza kaza, wanda kuma kwata-kwata ba lissafi, ba ilimi a ciki, ba technology. Idan ka koma kenan, idan tarihi za sai a ce to Larabawan Maka da suka kore manzan Allah, suka tsawwala masa, suka tsangwame shi, suka nemi kashe shi a Makka, har ya koma Madina, sai ka ce in tarihin ya zo kar a faɗa saboda su 'yan lele ne. Ai a cikinsu akwai 'yan uwan manzan Allah, a cikinsu akwai bafannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dole a faɗa, tarihi ne. Kamar yadda Allah yake gaya manzan Allah, wa zukur fil kitabi kaza, wa zukur fil kitabi kaza, a karanta na Ibrahim, na Musa, wa zukur fil kitabi Maryama, duk ba laifi a karanta. Da karanta tarihi laifi ne, da Allah bai ka tarihi a Qur'ani ba, da Allah bai ba da labarori ba. To ba wani ɗan lele da ya zamanto ba za a faɗi halin da ya aikata ba, babu shi. Eh, Allah ne ce a adalci, sai dai wajen faɗa kada a wuce gona da iri a ci mutuncin mutum a rama, shine kawai ka'ida. Wallahi Musa na Allah ya samu da. Saboda haka Allah ya ce ya san munafukai in sun zo suna kasancewa suna faɗan ciwo suna son manzon Allah, suna tare da manzon Allah. Munafukai alhali ƙarya ne, ba sa tare da Allah, ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi yake gaya mana dole ne mu nisanci abubuwan da ya zamanto na zaton cewar kafirai za su yi nasara akan musulmi. Wallahi ba za su taɓa yi ba, sai dai inda aka samu raunin imani da raunin gazawa na rashin haƙuri da. Amma Allah ya ce in tasbiru, kamar yadda ayar da zaka ja mana nan gaba, in tasbiru wa tattaku, in suka yi haƙuri kuka miƙa wuya kuka sallama lamarin ku zuwa ga Allah, to wallahi za ku yi nasara, Allah zai nasartar da ku akan su. Amma in ba haka ba fa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya su su yi galaba akan ku. Kuma ba za a ce an yi galaba akan musulunci ba, sai dai a ce an yi galaba akan su wane gari kaza, amma akan musulunci a'a, ba wanda ya isa yi galaba akan musulunci, bai isa ba kowai. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan a ƙarƙashin wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa alamomin munafunci ko alamomin munafiki guda uku ne: idza hadasa kadhaba, wa idza wa'ada akalafa, wa idza tu'minu kana. Idan ai mutum ya zance sai ya ƙarya, idan aka amince masa sai ya ha'inci, idan ya alkawari sai ya saba. To wannan alamomi wallahi duk sun tabbata akan Amerika da shugaban Amerika da Isra'ila da shugaban Isra'ila. Alamomi ne wanda manzon Allah ya ce kuma mu nisance su, kada mu siffantu da su. Wani hadisin yake cewa arba'a man kunna fihi kana munafiqan kalisa, wanda ya zamanto a cikin sufa huɗu ya zamanto munafiki. Idza hadasa kadhaba, idan ya zance sai ya ƙarya, wa idza wa'ada akalafa, idan ya alƙawari sai ya saba, wa idza tu'minu kana, idan aka amince masa sai ya ha'inci, wa idza kathama fajara, Idan aka kulla wata yarjejeniya sai karya wannan yarjejeniyar. Kaga ai Amerika sun karya yarjejeniya, Isra'ila sun karya. Ana can fa ana teburin zancen ya za a yi yarjejeniyar zaman lafiya, suka kulla hari. Duk da wani alhamdulillah inda muke gode wa Allah, duk kullum sai ka samu gaskiya tana fitowa. Wani dan majalisa Amerika ya ce su ba za a raina musu hankali ba a ramma. Ya ga abin da ake na abin da yake faruwa na littafin Angeles yake kome da ake fito da shi na tuhume-tuhumen da ake wa shugaban ƙasa Amerika na wata fada mai girma da shugabannin duniya suke zuwa suke fasikanci da ƙananan yara. Duk yaran da ake sacewa ƙasashe can ake kai su. To ana cikin tuhuma, wata yarinya ta ce ita fa tana nan ta gasa wa lokacin da shi Trump ya neme ta, ta gasa masa ciwo a tsagin duwawunsa ɗaya, idan ba haka ba a duba. To ana cikin wannan ƙoƙarin ya za a ce a duba, wayan ce aka kai wancan hari a ramma, aka kashe Ayatul Lahi. To idan ka kalli wannan tsari za ga kawai kullum da masu kafirai 'yan rainin hankali, duk abin da za ka yi da su sai su kauce, ga abin da ake tafiya ya su canza, ana kan wannan gwadaban sai su kawo wani. To wannan wai kautar da hankali ne daga kai. A jiya sai da suka kari, jiya ne ko shekaran jiya, sai da suka karya wani shi ma sanata hannu a ramma. Ya tashi ya ce a majalisa, tsohon soja ne, ya ce su ba ruwansu da yaƙan Iran ba, su Amerika ba za su yaƙi Iran ba, kuma su Amerika ba sa tare da abin da Isra'ila take, ta je can ta ƙarata. Aka sa 'yan sanda suka yi waje da shi, a garin waje da shi ne suka karya masa hannu a ramma. To idan ka kalli ire-iren waɗannan, akwai wanda za ka samu ba ruwansu da irin wani, amma munafuncin yana nan a zukata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu da. Saboda haka musulunci ya nuna mana nisanta abin da yake na wato ainihin munafunci. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son munafunci. To saboda lokaci za mu yi mitabai kan ayoyin can saboda mu haɗu a cikin bayanin Badar insha Allah. Aran ma je ka gaba.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in tamsasakum hasanatun tasu'uhum, idan har wani abun arziki na kyakkyawa na daɗi ya same ku, ko musulmai kuka ci nasara ko ka samu wani alkhairi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, tasu'uhum, sai bakanta musu rai, su ji rashin daɗi cewa musulmai sun yi nasara, sai su ji haushi cewa musulunci ya samu ɗaukakuwa, ya samu albarka. Trump da yanda zai lokacin da aka yi zaɓen gwamnan New York, da yanda zai da ba zai bari a yi wannan zaɓe ba, da yanda zai da ba zai bari a rantsar da shi wanda ya ci ba saboda musulmi ne. A ramma ba a taɓa samu ba musulmi ya yi gwamnan garin sai a wannan lokaci. Kaga wannan ma musulunci yana ƙara samun ɗaukakuwa ne. Kuma alhamdulillah kullum daga dai ƙasashen tura daga na ke samun masu musulunta saboda girman musulunci da izzarsa. Dama Allah ya faɗa sai ya cika addininsa, walau karihal kafirun ko walau karihal mushriku, ko suna so ko ba sa so, addinin Allah sai ya cika. To alhamdulillah, Allah ka dawamar da mu akan wannan addini. To idan wata ni'ima ta samu manzon Allah da sahabban manzon Allah da muminai baki ɗaya, sai su ji rashin daɗi. Wa in tusibukum sayyi'atu, idan wani abu na rashin daɗi ya same ku, ya farahu, sai su farin ciki biha da wannan rashin daɗin da kuka ji, sai su ta murna cewa ai gashi nan kun shiga halin haula'i. Wa in tasbiru, Allah ya ce in kuka yi haƙuri da halin da kuka kasance, wa tattaku, kuka yi haƙuri, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaidun su ba zai taɓa iya cutar da ku wallahi. Duk makircin da za a kulla a White House da makircin da za a kulla a Isra'ila na Netanyahu da waye da waye, wallahi ba zai cutar da mu ba a ramma. Idan aka yi haƙuri, aka sallama lamari, aka mika shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, bima ya amaluna muhit, mai ba da labari ne, masani ne na tun fil azal, na tun kafin da kuma bayan, mai ba da labari ne kuma masani ne ga abin da yake waya gaba ɗaya duniya da lahira, farkonta da ƙarshenta, da Allah masani ne da wannan. Mai kewayewa ne saninsa, ya kewaye komai sanin Allah.
Saboda haka wannan malamai suka ce hakan ya faru ne lokacin Badar da lokacin Uhudu. Lokacin Badar musulmai sun yi nasara, Yahudawan da suke na cikin Madina, Banu Qainaka, Banu Qurai, Nasara Najran, sai suka ji bakin ciki cewar wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi nasara. To sai bakin ciki, kaga idan muka ɗauko wancan ayar da Allah yake cewa qul mutu bi ghaidikum, ku mutu da bakin cikin dan musulmai sun yi nasara. Da aka zo Uhudu, musulmai suka samu rauni saboda saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan Yahudawa sai suka yi farin ciki da murna wai cewar musulmai sun yi abin da yake na wato rashin nasara. Saboda haka a hadisi ya tabbata kuma da bayanai kamar yadda Allah yake gaya mana wa Allah wa rasula, Allah ya ce ku ba Allah da manzon Allah, wala tanaza'u, kada ku rarraba, fatafshalu, sai a wato ainihin yi galaba akan ku, wata zahabari hukum, sai ya zamanto ƙarfin izzar ku da musulunci ta rabu. Wanda da idan kafiri ko wanda ba musulmi bai ganka, yana ganin ka kai musulmi, tsoron ka yake ji saboda izzar musulunci. Amma yanzu da mu da banza duk ɗaya, yanda ake kashe mu, ake kashe mu ba kamai ba a wannan ƙasa. Kafirai su tare musulmai suna kashe su, ko da dai a hukumance laifin hukuma da ba su ɗaukan mataki. Da a ce hukuncin wanda ya kashe ana kashewa ne, to da wani bai ƙara kashe wani ba. To amma ina ba a yi, wanda ya kashe ya ci banza in kafiri ne, musulmi kuma ba bakin komai yake ba. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ɗaukaka musulunci da musulmai, wanda ba musulmi ba yana cikin kaskanci, amma musulmin da ya kaskanta kansa shi ya jiyo. Allah yake gaya mana wasbiru wasabiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'a sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wanda ya juya lamarinsa ya sallama lamarinsa zuwa gare su, to shikenan su za su ji da shi kuma za su tozartar da shi. Hadisi ya zo daga manzon Allah man na cewar manzon Allah yana cewa a yi dogaro, man tawakkala ala Allah kafahu, wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Man ya tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya ce wanda duk ya dogara gare shi Allah ya isar masa, ya zamanto majibincin lamarinsa. Idan muka ɗauko ayar gaba, ayar Allah yake gaya a hadisin manzo Allah yake gaya mana cewar da za mu dogara, law ala Allah, law tawakkaltu ala Allah, da za mu dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala a haƙƙa tawakkuli, mutukar dogaro, la razaqtukum kama yarzuqu daira, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, tagadu kimasan wata ruhu bitana. Manzo Allah ya ce tsuntsu idan ka kalle shi yana wayan gari ba komai a cikin kundinsa, amma kafin yamma fita da zai je can ya je can sai kaga ya samu. To manzon Allah ya ce kuma da za ku dogara da Allah kamar haka, da Allah ya azurta ku, da Allah ya wadata ku. Ka'ida ce ta sunnar Allah Tabaraka wa ta'ala, in an fita zai bayar, sai dai dan adam da rainuwa, idan an bashi ya raina, amma in dai an fita Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya wa mutum albarka, zai bashi. Mafi yawa sai kaga kai mai iyali ma abin da Allah zai baka sai ga kaɗan ne bai ta karya karya, amma kuma da shi zaka zo ka ciyar da 'ya'yanka biyar ko 10 da matanka ko matanka, amma wanda yake gauro shine mai gidanka, ko kuma abin da yake samu ya ninka naka, sai ga kuma abin da ya samu in bai masa albarka ba, sai da ya zo sai ga ya neme shi ya rasa, sai ka ji yana nawa na samu, na sai data kaza, ko na ci indomin kaza, na yi kaza, sai ka ji kuɗin babu su. Amma mai aure sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mai albarka, an ci an goshi a gida baki ɗaya. Ba haka ka'idar sunna Allah Tabaraka wa ta'ala take idan an dogara. To haka a sigar yaƙi in an dogara, idan muka kalli abin da ya faru a Badar, dogaro da tsantsar tawakkuli da Allah shi yasa manzon Allah da sahabbansa suka yi nasara akan wanda ba musulmi ba. Domin idan ka kalla ya za a ce mutum 300 a hankalce, idan ka kalla ka sa hankali, mutum 313 ko huɗu suka yi nasara akan mutum 1000 da wani abu a ramma. Kaga sun ninka su fa, duk mutum ɗaya zai fuskanci mutum uku ne. Wannan faɗan ya zai, sai dai taimakon Allah, sai dai izzar Ubangiji. To izzar Ubangiji da tawakkulin da Allah shi yasa aka yi nasara a Badar, wanda aka yi shi a rana irin ta yau 17 ga watan Ramadan, kuma ranar Juma'a.
To idan ka kalli wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai ɗaukaka izza. Idan ka dogara gare shi, Allah zai isar ma. Wallahi duk sanda ka miƙa lamarinka ga Allah, wallahi Allah zai isar ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu iko. Me Allah ya ce a ramma? A ramma, na ga kana kallon lokaci, ko za mu cinye lokacin yau mu ƙara? Insha Allah sai mun yi bayanin Badar insha Allah. Me Allah ya ce?
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake gaya, yake cewa wa yayin da gadauta ya Rasulullahi, kai sammako, min ahalika, daga wato ainihin iyalinka, tubawwi'ul mu'minina, wato dan a tafi tare da muminai, a je a yi maqa'ida lil qitali, a sadu da muminai, a tsaya a gurin yaƙi, a filin yaƙi, a yaƙi. Wallahu sami'un alim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Wannan malamai suka ce ta faru ne lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. A Uhudu wannan ya faru. Wannan aya tana da labarin Uhudu mafi rinjayen magana. Wasu malaman tafsiri sun ce ta faru ne a Kandaki, wasu suka ce a ta faru ne a Badar. To amma dai mafi rinjayen malamai suka ce ta faru ne a filin abin da yake na wato abin da yake na Uhudu. To amma idan muka kalla a girma irin na Uhudu, abubuwan da suka faru, duk da lokacin namu ba zai ba mu dama ba, to amma za mu bayani don mu riski wancan wato bayani na ayoyin Badar. Idan muka kalla abin da ya faru a yaƙin Uhudu, lokacin da manzon Allah da sahabbansa suka fita, da suka je wato gurin da ake kira da suna Uhudu, dutsen Uhudu, idan ka kalla lokacin manzon Allah ya ce wa sahabbansa ku hau kan duwatsu, maharba kibiya, cewar ku zauna akan dutse, ku ci gaba da harba kibiyo, idan muka yi nasara kar ku sauko, idan ba mu yi nasara ba kar ku sauko, ku zauna ku kawai ku tsaya a nan. Manzan Allah sun ci gaba da tunkarar sahabbai, suna wato ainihin yaƙarsu, suna yaƙar kafirai. Su kuma sai kafirai suka juya suka gudu, sun ji tsoro. Duk yawansu kuma, idan ka kalla irin abin da ya faru a Badar ɗin, yawan nasu bai tsinana musu komai ba, domin har yau muna faɗa, idan ka kalla duk da yawan makaman Amerika da ƙarfin da ake ta faɗa, super power, super power, duk na banza ne. Tsoro ne a zukatansu, domin su ba sa son mutuwa. Mu ko yanzu nan da za a ce ka zaɓi shahada ko ka zaɓi rayuwa, a ce za a baka shahada, me zai zaunar da kai a wannan duniyar baltalalliya wacce ta zamanto mai rudar mutane? Me zai zaunar da kai? To shine abin da yake na ƙa'ida. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su kafirai sai suka juya suka gudu. Suna guduwa na kan duwatsu sai suka ce to shikenan, ai sun gudu, gashi can ganima, ganima. Sai suka sauka. Suna sauka suka taho suka ce bari mu zo mu ɗibi ganima. To a ɗiban ganima, a ramma mai Allah ya ce gaya mana?
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To lokacin da idh hammat da'ifatani, wasu jama'u guda biyu, jama'un nan guda biyu malamai suka ce su ne jama'a wanda suka kasance na Banu Salamata da Banu Khazraj, ko kuma wasu malaman suka ce a Banu Harisata ne da Banu Khazraj, ko Banu Salamata ne da Banu Ausu. To Jabiru dan Abdullahi yake cewa ai mu ne wannan da'ifata ne da Allah ya faɗa, jama'u guda biyu. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan iz hammat da'ifata ne, yayin da wannan jama'u guda biyu suka yi wato minkum, daga cikin ku, an tafshala, suka wato ainihin abin da yake na suka taho suka biyo baya, wallahu waliyu ma, Allah shine majibincin lamarin su muminai kenan, jama'ar muminai da suka zo bayan su muminai suna kan wannan sun sako. To sai aka samu kafirai sun gudu. Bayan kafirai sun gudu, sai aka samu runduna biyu ta Khalid bin Walidu da ɗayan, in ban manta ba, Harisata bin Ausu ko Ausu bin Harisata da sauransu, in ban manta ba. Sai suka yi kwantan ɓauna, sai suka biyo ta bayan dutsen. Suna biyowa sai suka farmana kan dutsen, suka kashe su a rama. Suna kashe sai suka gangaro, suka zo suka ci gaba da yakan na ƙasa. Ka ga me? An saba umarnin manzon Allah, tunda an ce wayancan kan sako, suka je suka sako ai. Ko kaga da ba sako ba, Da ba ya ce za a yi wa'yancan kafirai su dawo, sai suka zambaci musulmai suka biyo ta kan dutsen. Wanda ya rage akwai wanda yake maharbin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zamanto shi ya fara harba kibiya a addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To da suka wato abin da yake na yi musu kwaf ɗaya, suna gangarowa suka ci gaba da aka ci gaba da yaƙi, yaƙi ya karya wa muminai. Shine a nan aka karya manzon Allah haƙoriyarsa mai albarka, aka fasa manzon Allah kwalkwalinsa, jini ya dinga zuba ta kan manzon Allah, shedan ya dinga yaɗawa irin yadda Amerika suke na propaganda da rumors, ƙarya, yaɗa jita-jita cewar aikata da Muhammadan, an kashe annabi Muhammad, wa iyazun billahi, ƙarya. Shikenan sai aka ci gaba da yada an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhali ba a kashe shi ba, Allah bai sanya rayuwar manzon Allah a hannunsu take ba. A'a, ƙarshen rayuwar manzon Allah sai dai zamanto lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ya kuma ga dama. Saboda haka sai kafirai suka wato abin da yake na ci galaba akan muminai, wanda muminai suka gudu, wasu daga cikinsu sun girgiza. Saboda haka Barra'u bin Azib yana cewa wallahi babu ko a wannan rana kowa ya gudu, kowa ya bar manzon Allah, sai su Aliyu dan Abi Talib su kare aka bari, su ma din sun jikkata, an jikkata sauran sahabbai. A nan ne aka zo ake gaya wata sahabiyar manzon Allah, ake gaya mata cewar an kashe 'ya'yanta guda huɗu. Take ita take tambaye da take, ya manzon Allah yake? Take cewa kullu musibatun ba'adaka ya Rasulullah, duk wata musiba da aka ce ta wuce ka ba kai ta samu, wannan mai sauƙi ne. Ta ce dan an kashe yayana wannan ba komai ba ne, in dai manzon Allah na raye, manzon Allah ba abin da ya sa to alhamdulillah ma dalla. Ka ji masoyayyen manzon Allah. Ga 'ya'yanta huɗu fa ana gaya mata sun mutu, sun yi shahada, tana a'a, ina ya labarin annabi Muhammadu? A nan gurin ne aka samu mata masu kamar maza suka ɗaukan sakali suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan lokaci al'amarin bai yi daɗi ba ne saboda halin da muminai suka kasance. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. To aran ma sai Allah yake gaya mana a wannan lokaci, a wannan yaƙi, manzo Allah yake cewa kafin a fita yaƙin na Uhudu yayi mafarki, yake cewa ra'aitu fima yaran na'im ka anni murduqu kabasha wa ka anna dabdatan safiyu in kasarat. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na yi mafarki kamar yadda mai mafarki yake gani. Mafarkin da na yi, manzo Allah yake cewa kamar na ga ina yanka rago, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na yi mafarki na ga kamar wato markar wukata ta karye, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya fassara mafarkin. Da ya fassara, sai da aka zo yaƙin wato ainihin Uhudu, abin da ya faru ya faru. Manzon Allah yake cewa tabbas wannan shine mafarkin da na farko. Yanka ragon shine kashe shugaban wato yaƙin da aka yi, aka kashe Dalhatu ibn Dalhatu, wanda yake shugaban kafirai na yaƙin Uhudu, aka kashe shi, sai zamanto shine mafarkin yanka ragon da manzon Allah. Na biyu, ya karyewa wukan manzon Allah, sai ya fassara shi da cewar rasa ahalinsa zai, shine a yaƙin aka kashe Hamzatu, babban manzon Allah, zakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hamzatu ya kasance yana ji da manzon Allah, masoyin manzon Allah ne, yana jinjina manzon Allah, yana kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To Hamzatu a wannan yaki na Uhud aka kashe shi. Wahashi shi ya kashe babban manzon Allah Hamzata. Wahashi kuma daga baya ya zo ya musulunta, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah yake cewa yana bema Allah Tabaraka wa ta'ala yana wato al'ajabi ta yanda wato musulmai ɗaya ya kashe mumini masoyi Allah, kuma shi ma ya zo zai shiga aljanna. To Allah abin yana ta'ajjabi, ma'ana yana wato ainihin sanya Ubangiji, wato ainihin ni'ima ce ta Ubangiji. Kasantuwar shi Wahashi bayan ne zo ya musulunta, to amma manzo Allah ya gaya masa cewar Wahashi, saboda abin da kai ka nisance ni, Kasantuwa abin da kai idan na ganka zai ke so samun raina. Eh, abin da kai ba ƙarami ba ne, ka kashe mun babba, to amma musuluncinka ya fanshe ka, saboda haka ka je ka yi rayuwa a wani gurin, saboda in ina kallon ka abin zai ke sai a samu matsala. To saboda haka Washi sai tafi. Shi kuma Washi, wa ya sanya shi kashe babban manzan Allah? Wanda ya sanya shi kashe babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Hindatu ibnatu Utuba, yar Utuba, ita ta sa a kashe manzan Allah. Ta ce idan an kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ta ba da raƙumai 100 ko 1000 idan aka kashe shi. Sai ya ce a'a, kashe manzan Allah ba zai yiwu ba, saboda yana tare da kariyar Ubangiji, kashe shi ba zai yiwu ba. Shi sai ta ce to idan ka kashe Aliyu, saboda shi ma Aliyu ya kashe dan uwanta, idan ka kashe shi to zan baka wato abin da yake na dawakai guda 100. Sai ya ce kai kai kai, kashe Aliyu ba zai yiwu ba, Ali Haidara zaki ne na Ubangiji, shi idan aka yi gaba da gaba da shi wallahi sai ya kashe, ba a kashe shi, ba a galaba a kansa. Sai ya ce to sai ta ce to in ka kashe Hamzata zan yanta ka, ka tafi ka zama yantacce. Sai ya ce kai, shi ma fa Hamza fa zaki ne, to amma dai zan san yadda zan a kansa. To shine ya zambaci Hamzata, ana gwabza yaƙin Uhudu, Hamza yana yaƙi, sai ya samu ya fakaici idan Hamza. Sai da na Hamza, Allah ya ƙara masa yadda, ya sa da yake shi Wahashi mutum ne wanda ya iya harba mashi, sai ya buya a bayan dutse, ana ta yaƙin, ana ta yaƙin, Hamza yana ta kashe kafirai, kawai sai ya lallaba, ya lallaba, ya aika wannan mashi, sai a ƙirjin Sayyidi Hamzata ya cin masa. Da ya cin masa kuma ya kwakule zuciyarsa, wanda ya zamanto abu ne mafi muni. To amma da ya zo ya musulunta, ba ya canza, ana ji ana gani aka yi musulunci ta annabi. To amma abu wanda ta sa shin ita tana bakin ciki ne saboda a Badar an kashe babanta, an kashe dan uwanta, an kashe kuma baffanta. To wannan bakin cikin shi ya sa ta ce to a ɗauka mata fansa. To dama zai iya taɓa manzon Allah? Babu shi wallahi. Wa zai iya taɓa Aliyu dan Abi Talibi? Babu shi. Shi ma wancan din zambatarsa aka yi. Dama yaƙi ɗan zamba ne ko? Sai na Aliyu yana kiraranta kansa, yana faɗa kamar yadda yake cewa mahaifiyarsa ita ta sanya shi, yana cewa a nan da zai sammaita ni ummi Haidara kalaiso gabat karihil munzira. Yana cewa na kasance ala Haidara, mahaifiyata ta sanya mana ala Haidara zaki, zakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na kasance kamar zakinta ya zamanto ya ga abun farauta lokacin farauta. To haka sai na Aliyu yake, in dai ya ga makiyi to sai an gama da shi. Sai dai Aliyu karramallahu waja. To kuma shi yasa idan ka kalla abin da ya zo ya faru da shi, sai kalla kawai tsantsan san zuciya ce ta san a kafa mulki. Kawai san a kafa mulki shi yasa aka yi wa sai na Aliyu abin da aka yi masa. Eh, ba wani abu. Allah tabaraka, siyasa ce kawai ta sa aka yi masa abin da aka yi masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tun da manzon Allah ya gaya mana ko a hadisin yaƙin Jamal, manzon Allah yake cewa ga abin da zai faru da kai Sayyidina Aliyu, ya ce da kaza da kaza da kaza za su faru da kai, idan sun faru da kai. Sayyidina Aliyu yake tambayar manzon Allah, ya Rasulullahi, ni ne ba akan gaskiya ba? Sayyidina Rasulullahi ce kai ne akan gaskiya. Ya gaya Sayyidina Aliyu ce kai ne akan gaskiya. Eh, shi ne akan gaskiya. Hadisin yana ne Imamu Turmuzi ya rawaito hadisin yaƙin Jamal, wanda manzo Allah ya ba da labari daga cikin matansa sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, wadda daga baya manzo Allah ya ce ita ma ta koma gida, a maida ita gida, wadda ita yaudarar ta aka gaya mata abubuwan da ba shi kenan ba, aka dora ta aka to kuma daga baya da aka ta gane shi kenan. To wanda da siyasa ce ta ruɗa, wanda an daɗe ana yaɗa rumors da siyasa, ana amfani da siyasa ana ha'intar musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Eh, wannan shine idan wai a ƙa'ida ilmiya, ƙa'ida ta ilimi, duk abin da ya faru a tarihi sai an faɗa, sai an karanta, shine ƙa'idar tarihi. Kai ko kake jin daɗi kake karanta ka ce iyayen annabi na wuta saboda rashin ladabi da rashin mutunci, a ce ko ba za a karanta tarihi wanda suka yaƙi yan gidan annabi ba? Wani irin tarihi ne wannan? Eh, dole ne sai an karanta shi. Yan gidan manzon Allah suna da tsarki da sun fi na kowa.
Matan manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah sun fi ƴaƴan kowa. Saboda haka har ila yawmul qiyamati tsatsan manzon Allah suna da wannan tsarki da albarka. Shine mu alhamdulillah mu yan ɗariƙun su ba abin da muke yi, ba mu ce ba mu warewa mu ce sahabban manzon Allah wani ba, a duka sahabban manzon Allah namu, matan manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah. Sai ka daidai a samu wanda daga ciki wasu a ce wasu daga su wanda suke ayyana kansu a matsayin Ahlus sunnati, wanda akwai nawasibawa wanda suke nawasibanci boyewa su ma akan ayyara Sayyidina Aliyu da kuma tsatsansa da suka biyo bayansa, wanda suna nan su ma da irin wannan taƙiyya, kamar yadda za a samu wasu da kuma wasu daga cikin wanda suke zagin sahabban manzon Allah. To su ma kuma wanda suke zagin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rashin kunya ce ka ce kana kare abokin mutum kar a zagi abokinsa, amma kuma kai ka zaga kana zagin iyayensa. Wannan da rashin hankali ne ko rashin kunya. Ka kare abokan mutum amma ka kasa ka zagi iyayensa. Wace irin soyayya ce wannan? To mu a gurinmu da sahabbai da iyayen manzo Allah duka ababen girmama ne. Ba yadda za mu ka karanta mana cewar iyayen annabi ba masu girma da daraja ba ne, a'a, ba za mu taɓa yadda ba abadan abadina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai na Ali yana da daraja kamar yadda wannan hadisi ya zo. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wannan ita abin da ya faru da ita, take cewa a kashe waɗannan gwaraze na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba a samu dama ba sai akan Hamzata aka yi masa kwaf ɗaya, ma'ana aka harba masa mashi. Da gaba da gaba ne shi ma ba za a iya cin masa ba wallahi, domin duk da tsufansa ya tsufa amma jarumi ne, ji yake kamar ɗan shekara 25 ne shi saboda ƙarfinsa. To saboda haka duk tsatsan gidan su manzon Allah, baffanninsa da waye duk wato ainihin suna da ƙarfi, shaja'a ce da su. Ka cire ma manzon Allah da ƙarfin annabta, yana da ƙarfin dantse. Wata rana manzon Allah sallama da shi da wato wancan sahabi wanda aka ce ya zo ya musulunta, sai ya ce wa manzon Allah Rukanata, sahabi Rukanata, duk da wasu sun ce bai musulunta, wasu sun ce ya musulunta. To mun ɗauka ma ya musulunta. Rukanata ya zo wajen manzon Allah ya ce, saboda shi a lokacin babu wanda ya kai shi saurin yadda mutum ana kokawa, sai zo ya ce wai ba za a yi ba sai an yi, sai ya wato kara da manzan Allah. Manzan Allah ya masa kaf ɗaya, ya ce bai shirya, ya kare masa kaf ɗaya. To duk da dai malaman hadisi suna ganin hadisin yana da rauni, daga ƙarshe dai ya ce imani. Duk da malaman hadisi sun kalli hadisin ta fuskoki daban-daban, to wannan yana da girma. To amma dai ai hakan ƙarfin dantsan manzon Allah ya bayyana a lokacin yaƙin Kandaki, ko lokacin da manzon Allah ya daga guduma ya daki dutse, dutsen ya tarwatse. Aka ce wannan ƙarfin mu'jizar manzon Allah, ya ce a'a, ƙarfin dantse ne, inda mu'jiza ce ca za a yi fashe sai dutsen ya fashe. Ashe kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙarfin dantse, ƴan uwansa suna da ƙarfin dantse. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana bi aramma.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum adilla. Allah ya nasartar da ku a Badar, wanda aka yi shi 17 ga watan Ramadan, ranar Juma'a. A irin wannan rana, a wannan rana aka yi yaƙin Badar. Sai na Rasulullahi, dalilin yin yaƙin Badar shine ya fito zuwa hanya domin a tare ayari na Abu Sufyan na mutanen Makka da suka fito domin fatauci zuwa daga Sham. Sai labari ya isha manzan Allah. Kafin nan an yi wani sun fito, sai aka samu saɓani, suka canza hanya suka tsere. Wannan ma da aka zo sai aka samu munafukai sun je sun gaya musu su canza hanya, ga Muhammadu nan ya fito ya tare su. To da labari isha Abu Sufyan, sai ya maza ya aika gida can cewar a gaya musu cewar gashi nan ya fito zai tare mu ya ƙwace dukiya. Sai suka fito mutum 1,000 da wani abu, wanda ya kai 100 ko 1,100 ko da wani abu ne. Sai suka fito, da suka fito da kayan yaƙi da makamai da mata da abin da yake na nishaɗi da komai na kayan abinci, suka fito domin su tari ayarin manzan Allah su gwabza da su. Suka fito ayarin manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. A ciki manzan Allah ya yi addu'a lokacin kafin a fara gwabza yaƙi. Manzan Allah yake cewa, ya Allah, wannan ayarin naka ne, idan ka ɗaukaka su Za a ci gaba da addini. Idan ka karya wannan ayari ya Allah, to ayarin nan daga nan an daina bauta maka a ban kasa. Ayarin nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ɗaukaka shi. Ayarin nan manzon Allah ya ta addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala yau manzon Allah alƙawarin mala'iku guda 3,000 ko sama da haka ko abin da ya kama da haka. Shikenan Sayyidina Aliyu an samu hadisi da gare shi yake cewa lokacin da wato za a fara yaƙin, na ga wata ƙura wadda ta tashi, ƙurar ƙura ce wacce mala'ika Jibrilu ya sauka. Da ya sauka, ya sauka da mala'iku runduna mutum 1,000 a tare da shi, suna ruwa suka sauka a damar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce na ƙara ganin wata ƙura wacce kwatankwacin irin waccan, ya ce sai ga mala'ika Israfilu ya sauka da runduna 1,000 suka tsaya a hagun ɗin manzan Allah. A lokacin ya ce ina hagun ɗin manzan Allah. Ya ce sai ga wata mala'ika runduna mutum 1,000 ta Israfilu ta tsaya a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dama da hauni an kara manzan Allah. To shikenan aka fara gwabza. Wani sahabi yake cewa ya Rasulullahi, ni ranar sai na ga da na yi kan sahabi kafin kafiri, kafin je sai ga an ya faɗi. Manzo Allah ya ce ai taimakon Allah ne na mala'iku da aka samu. Mala'iku 3,000 Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, suka zamanto bishara ga musulmai, suka zamanto bishara. Aka gwabza, kuma ana gwabzawa ragowar suka gudu, aka kama mutum 70, aka kashe mutum 70. A ciki akwai shugaban runduna Abu Jahilin, an kashe shi, shine shugaban runduna, mutum 70 wanda aka zuba a rijiya. Manzon Allah su salama yake gaya musu, har sai na Umar yake cewa Rasulullahi suna ai sun mutu da kai shiru. Manzon Allah ya ce wallahi ya Umar, baka fi su jin abin da nake faɗa ba, suna jin abin da nake faɗa. Manzon Allah yake gaya musu da cin a wutar jahannama, kuma aka turbuɗe hancin nasu, suna ji suna gani. Sannan mutum 70 da aka kama kuma aka tafi da su, daga ciki akwai babban manzan Allah Abbasu, ko yake manzan Allah yake cewa ake ce masa ka fanshi kanka, ya ce ba shi da kuɗi. Manzan Allah ya ce ina kuɗin da a guri kaza guri kaza ka bakula ka ɓoye ka gaya matarka? Sai da yariya ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Bai musul ai wannan dalilin ne yasa ya musulunta, tunda ya ce manzon Allah bai da kuɗi. Manzon Allah ya ce ina wanda ka ɓoye a cikin gidanka a ƙasa kaza da ka tona. Labarin gaibu ne fa, shi da matarsa kadai suka sani, ƴaƴansa ma ba sani ba. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bashi labari, sai yake gaya manzon Allah ya ce to ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi, wallahi kai manzon Allah ne ya rasulullahi. To haka akwai mijin yar gidan manzan Allah Zainab, akwai shi ma ya zamanto daga cikin wanda aka kama. To da aka je sai aka ce ya fanshi kansa, shi ma to abin da zai fanshi kan nasa ba shine daga ciki lokacin da zai fanshi kan nasa, sai aka matarsa sai ta bashi sarka na mahaifiyarta na Khadija, Allah ya kara mata yadda. Sai ta aka kawo, da aka kawo gurin manzan Allah ya gani sarkar nan, sai hankalin manzan Allah ya tashi. Sarkar matarsa na Khadija ita, sai sahabbai suka ga manzan Allah bai ji daɗi ba, sai suke tambaya sai ya Rasulullahi, ko dai kawai a rabu da shi? Sai manzan Allah ya ce shi bai me zai ci, duk abin da aka yi daidai ne, duk abin da aka yi. Sarkar matarsa na Khadijatul Kubra, ko Allah ya kara mata yadda, wacce ta auri manzan Allah, ko ba za a ce manzan Allah ya aure ta don girmamawa, ko mijin hajiya ne ake aurensa, to manzan Allah ya fi ƙarfin haka, ya aure ta na Khadijatul Kubra, Allah ya ƙara mata yadda, matar manzan Allah wadda ta taɓuɓɓugar da zuriya wanda har yau zuriyarta take ban ƙasa, zuriyar manzan Allah. Wanda in ka koma fa wa'annan 'yan Iraq ɗin su Ayatullahi al-Khumaini zuriyarta ne malam, saboda shi ma jikan sai na Aliyu ne, kuma ta tsatsan na Fadima, Allah ya kara mata yadda. Akwai wanda an samu, akwai mutanen Kufa, akwai mutanen Iraq. To idan muka koma labarin Badar ɗinmu, mai Allah ya ce? Arama ƙarasa mana ayoyin duk da lokacin ya haura. Na ga kana ta mimi da baki arama, to ƙarasa mana.
إذ تقولوا للمؤمنين أن لن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Na'am.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فوركم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Kaji ba, Allah ya ce iz taqulu, yayin da lil mu'minina aka ce ga mu'minai, alayya kafiyakum, bai isar muku ba, bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ikati Munzali. Allah ya saukar da mala'iku guda 3000, bai isar muku ba haka, bai yalwace ku ba? Ya yalwatar musu ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakan ya nasartar da su. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yake Allah yake gaya mana bala, kaji ba, amsa ce, jawabul istifham, jawabul istijaba, na cewar eh, an na'am, an amsa musu ya Allah. In tasbiru, idan suka yi haƙuri, wa tattaku, suka yi wato taqawa, Allah ya ce wa ya'tukum min fawrihim, Allah ya ce zai zo musu ta sama da ba su tsammani ba. Haza yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. Allah zai ƙara turo mala'iku guda 5,000 a ramma. Bayan wancan 3,000, Allah zai turo 5,000 su zo ɗauke da tutoci, musawwimina, da alamomi na tutoci cewar sun zo. Su ne masu korayen rawani da korayen shiga, za su zo ɗauke da tutoci don su taimaki manzan Allah, don su taimaki sahabban manzan Allah, su taimaki addinin Allah. Malamai daga cikin malaman tafsirin su, Malam Hassan yake cewa shi a ra'ayinsa har yau mala'iku 5,000 ɗin nan ko yau ta ɓaci za su sauka. Shi sa ka inga lura, in aka ce ma ana wani abu na musulunci, ana yaƙar musulmai, wani abin da musulmai za su yi kai idan ba don taimakon Allah, wani abin sai ka ce kai mala'iku ne suke wannan abu ko aljanu. To Malam Hassan yana gani, yana da ra'ayin cewa har yanzu za a iya cewa mala'iku su sauka, ba komai ba ne a wurin Allah a turo mala'iku su taimaki addinin Allah in mun gaza mu halittar mutane. Ko Allah ya ce guda 5,000 musawwimi. Me Allah ya ce?
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Shi na'am na'am na'am. Wannan shine ka'ida. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, ba mu sanya hakan ba sai dan ya zama bushara gare ku ya ku mu'minai sahabban manzon Allah, wa litatma'inna qulubukum bi, dan wato ainihin ku samu nutsuwar zuciya da wannan abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku. Wa man nasaru illa min indillah, kai nasara daga ina take ne? Ai ba daga ko ina take ba. Allah ya ce sai dai daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, Allah yake gaya mana al-azizu mabuwaye, al-hakimu gwanin hikima. To a ramma, tunda dai ka gama jan ayoyin nan, lokaci kana ta nuna yayi tun ɗazu. To abin da za mu yi wannan a taƙaice shine bayanin Badar. Mun so mu faɗaɗa bayanin ayoyin baya, su suka cinye lokacin. To amma dai alhamdulillah, madalla da suka cinye lokacin, domin cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ne, cikin zikirar Hakim ne. Abin da yake na Badar, da Badar ne musulunci ya samu ɗaukakuwa. Tunda aka yi Badar shikenan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta ɗaukaka, ba a ƙara samun raunin addini ba. Ko da aka yi Uhudu, karya dokan manzon Allah ta sa aka wato yi nasara, daga nan ko ba ƙara nasara ba. Haka ya zamanto idan ka dawo, in ka tafi irin Falasɗin, dama ƙa'idar Falasɗin yau a yi nasara ne, musulmai gobe su yi nasara. Zamanin Umar bin Abdulaziz, zamanin Umar dan Alkhaɗɗab, haka haka ya biyo har zuwa lokacin so a wato manya-manyan dauloli da aka yi. Haka ya zamanto tsarin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya ɗauka musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai, ya sanya izzarsa da ƙarfin wato ainihin ƙarfi na taimako da wato rinjaye ga musulmai a duk inda suke, musamman 'yan uwanmu musulmi da suke ƙasar Falastinu da ƙasar Iran. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ɗaukaka su, ya ci gaba da ƙarfafa sha'aninsu, ya ci gaba da ƙarfafa ƙarfin makamansu, ya ci gaba da ƙarfin izza ta dakewar zuciya da ba su haƙuri da juriya akan yaƙar ƙasar kafirci Amerika da ƙasar kafirci Isra'ila, alfarma na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ka yafe mana.
Arama ka biyo bashi, in Allah ya dago ba za ka maimaita mana wannan gaba domin mu ƙara tashi mu faɗaɗa ɗan ragowar bayanin, duk da dai bayanin da ya ɗan fita, to amma dai in mun ƙara, in ma mu samu damar ƙara ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, ya ci gaba da yalwata kirjinmu, ya ba mu sabati. Akwai tambaya?
Mallam, tambaya dangane da yaƙin Badar ɗin.
Na. Na.
Shin akwai kamar aya da take cewa duk wa'anda suka halarci yaƙin Badar sun
Hadisin manzo Allah sallama akwai bayanin na tsaro shi a cikin wannan, to lokacin ne ba zai ba mu dama ba, cewar manzon Allah Allah ya gaya musu cewar duk wanda ya je Badar, in dai mutum badari ne, badari ya je Badar, to ko ya ba Allah ko kar ya ba Allah, Allah ya gafarta masa.
ko kuma mu bata kawai.
Balle ba za a samu daga ciki wanda ya butulce ma Allah ba, duk sun ba Allah har izuwa ƙarshen rayuwarsu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Masha Allah, dama wannan gaba ce, to kuma tunda ka ce ma za ka yi bayani.
Allah ta'ala. Na. Eh, ai a bai zama lalle gobe mu bayanin batun da mun karanta ayoyi, in mun yi bayanin fa ni'ima, in ba mu ba kenan.
Na'am, to kamar aya akwai wai aya da take cewa i'malu ma shi'tum, su mahalarta Badar ɗin ne aka yi.
Eh, su mahalatta Badar ake magana da su aikata abin da, amma ba umarni ne na kai tsaye ba, ma'ana wato abin da suka yi ne, tunda sun fito su ba musuluncin ba su daɗe da shi gaba ɗaya, shekaru 2 ne da musuluncin a garin Madina da hijira aka yi wannan sha'ani.
Na'am. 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 Na'am.
To ya za a yi ƙarfin musulunci ka ga fa shekara 2 mutum da addini kamar ta ɗan gwari ne ya ce shi liman ne ya zalunce shi, cewar bai gaya masa haka wannan azumi ike ba, bai karya da safo, bai karya da rana, bai karya da yamma ba, a cewa a wuni ba a cewa shi wallahi shi da ya sani liman ya bari shi bayan azumi ya ce ya sumulmunta. Ka gani? To amma mutanen Badar da ƙarfin wannan da jin wannan Allah ya sa musu ƙarfin jin cewar su je su yaƙin Badar.
Na'am.
Kuma mafiya yawan su fa 'yan Madina ne, 'yan Makan ba su da yawa, wanda suka zo daga Makan ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Kuma lokacin da aka ce za a zo a yi mubaraza gwabzawa, 'yan Makan, 'yan Madina ne suka fita. Makircin Ƙurashawa, makircin kafiran Makka suka ce a ya za a turo wanda ba mu san su ba, a turo wanda muka sani, suka san mu muka san su, wanda suke 'yan Makka, mu ba mu faɗa da 'yan Madina. Shine manzo Allah ya ce ina Ali bin Abi Talib fita, ina Hamzata dan Abi fita, ina mutum uku, manzo Allah Ubaidu, manzo Allah ya ce suka fita. Suna fita, Aliyu yayi nasara, Hamzata yayi nasara, wanda aka yi ragasi ne wancan Ubaidullah. Wannan shine to kaga ai abin da ya bayyana din musulunci ya samu tagomashi. Shi yasa ai a addu'an manzo Allah ya ce Allah in ka karya wannan to ka karya, ba za a ci gaba da bauta addinin naka a ban kasa ba. Ko ta Musa, Annabi Musa ne, ta Annabi Musa mutanansa da ya ɗebo 70 rajulu, ko mutum guda 70 su je su gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da suka je wai sai suka ce idan Annabi Musa gaskiya ne a rinan laha jaharatan, wai su ga Allah Tabaraka wa ta'ala kiri da musu. Ko me Allah ya ce?
Aka zuwa sa'i.
Sai sa'ikatu ta kama su tsawa, duk suka faɗi suka suma ko suka mutu. Hankalin Annabi Musa ya tashi, ya ce ya Allah waɗannan fa su ne fa a haka ma masu bauta masu imani na ɗebo. To ina ga wannan, saboda samu nutsuwa. Kuma Allah ya mai da su suka ci gaba da rayuwa suka koma. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, Allah sa.
Amin. Allah ya karɓi ibadun mu, malaman mu ilmul Qur'ani matanan wa tafsiran, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Iyayen mu Allah ka saka musu da gidan aljanna, gafarta musu. Wanda suke raye da iyayensu gabaki ɗaya Allah ka tsawaita kwanansu, Allah ƙara musu lafiya, nisan kwana mai albarka, alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Rayuwar mu Allah ka sa mata albarka, Allah ka sa mata albarka, Allah ka sa mata albarka. Dukkanin ibadojin da muke gudanarwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, Allah ka yafe mana, Allah karɓi ibadunmu, ka sanya mu daga cikin yantattun bayinka, alfarmar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alfarmar rana da girma da daraja na wannan juma'a da kuma wannan rana ta Badar. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah damuwoyinmu Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana damuwoyinmu.
Halin da ƙasar mu take ciki, Najeriya, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani. Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, kare kafirci da kafirai. Masu cewa mu sa su cikin addu'o'i daban-daban, Allah Tabaraka wa ta'ala ka biya musu bukatunsu, Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiya, birni da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.